Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau dai ga ni na dawo Kannywood, kwana biyu ban shigo ciki ne magana ba, amma wani abu da yake faruwa a satin nan wanda dama mun zuba ido ne mu ga inda za a je kafin mu samu abin da za mu ce, saboda kar ka zo ka yi hukunci da gaggawa baka san me yake faruwa ba. Da farko ita wannan baiwa Allah da na kai hotonta a baya, an yaɗa wani bidiyo da hotonta wanda bidiyon kuma baya magana ne a kanta. Wanda ko shakka babu su waɗanda suka ɗora hotonta akan audiyon gaskiya ba su kyauta ba. Akan bidiyon da aka yaɗa sai aka manne hotonta, to sun yi abin da bai dace ba, domin wani labari ne fa da yake da alaƙa da wata daban. Ita ba ta da ruwa ba ta da tsaki a ciki sai aka kafe hotonta, wanda wannan zalunci ne, rashin adalci ne. To amma dai alhamdulillah da ke in kana raye ba a fiye ma ƙarya ba. Ina raye in kai mun ƙarya zan fito in ce ga ni ƙarya ne. To ta fito da kanta ta ƙaryata, kuma Allah Maɗaukakin Sarki ma ya sa na san yanzu babu wani mutum da yake zargin cewa ita ce. To amma za mu yi magana akan wacce yake ita dai wannan ɗin da na kafe hotonta a bayana, wacce ta ƙaryata, na ga ta je ma gidan rediyo an yi shira da ita ta ƙaryata cewa ita ce. To madalla, cewa ita ba ta da ba ita ce ake magana akai ba, amma abin da nake so in sani shine, to ita wannan harkar dama aibu ne a ce mai aure tana yi? Ba sana'a ba ce ba? Kun ce sana'a ce, faɗakarwa ce. To wai meye matsalar in an ce kina da aure kike yi? Kin tafi gidan rediyo kina ƙorafi akan ba ke bace ba. Sai nake ganin baiwa Allah kamar ma ai ba wani abu ba ne, ba sana'a bace ba? Ko dai rashin mutunci ne? Ai an ce sana'a ce. Tunda sana'a ce, meye matsalar idan kina da aure ɗin kina yi? Ai sana'a ce. Ɗaya kenan, ba faɗakarwa bace ba? Idan faɗakarwa ce, to ai ta mata aure ba ga su Zainab Jafar nan suna ta yin wa'azi har tafsiri da lakcoci daban-daban ba, su malama ta sallar su mata dai ga su nan daban-daban, ba faɗakarwa bace ba? To menene idan an ce miki kina da aure kike yi? To kamar yaya an ɓata miki suna kuma? Ba abin arziki ba ne kenan, abin ɓata suna ne. Gaskiya dai za ta yi kanta, wato falhaqqu ma shashida bihil adu. Gaskiya ita ce abin da Allah ya matsa bakin maƙiyi da kansa ya faɗa. Ina mamakin yanda mai cewa yana faɗakarwa, mai cewa sana'a ce, to ina mamakin yanda kuma yake jin cewa in an ce ya yi wani abu a wannan abun, ya ringa jin ɓata masa suna aka yi, muzanta shi aka yi, aibanta shi aka yi. Wannan game da wannan baiwa Allah kenan, amma dai ko shakka babu ba a kanta abin ya faru ba, kuma abin da aka yi wanda i wannan abin ina tabbatarwa in bata yafe mata ba Allah zai saka mata. Allah kuma ya ƙara wanke ta daga zargin da aka yi mata. To za mu yi magana akan ita wacce abin ya faru. Zan yi magana akan wannan jahilar 'yar fim ɗin wacce take fitowa wai a fim ɗin Amaryar TikTok. Wato adalcin da za a yi mata shine a ce mata jahila. Saboda in ka ce tana da ilimi, to za ka ce ta yi abu da son rai da son zuciya tana sani. Amma in ka ce mata jahila za ta ji babu daɗi, amma kuma da za ta gane shine kake ba ta uzurin cewa abin da ta yi, ta yi ne bisa ga rashin sani. To amma da ke ka san shi jahilci ba kaman ilimi ba. Wani malami yana cewa ilimi wanda ba shi da shi ma in ka jingina mar daɗi yake ji. In ka ga jahili ka ce mar akramukallahu, sai ka ji iya dariya iya haba wane mutum daɗi fa ya ji. Shi ilimi wanda ba shi da shi ma in ka jingina mar daɗi yake ji. Amma shi jahilci me shi ma in ka jingina mar haushinka yake ji. Jahili za ka ce wa jahili amma ya kumbura fuska ka zage shi. Ka ji matsalar jahilci kenan. To shi sa ba ta ji daɗi ba, saboda shi jahilci mai shi ma in ka jingina mar baya jin daɗi. Amma ba don haka ba, duk abin da zan faɗi uzuri ne mata. Adalcin da za a yi mata shine, ita ta ce abin da ya faru tsakaninta da mijinta, a iya saninta da fahimtarta, ta ɗauka cewa, ko kuma in ce a iya jahilcinta, ita ta zata cewa ba ta da aurensa kuma ta gama aure da shi. Abin da ya faru, wai mijinta ne bayan ko yaji ta je ko mai ta dawo dai, sai yake ce mata ai shi ya gama yin zama da mai irin halinta dai, ko kuma ya gama zama dai da irinta ne, ko kuma ma'ana dai kamar zamana da ke ya ƙare, ko ni ai kin riga kin fita daga jerin matana. Ya faɗa mata wata magana makamanciyar wannan. To kaga tunda ya ce mata ita ai kamar mata kallon ta a matsayinsa na mijinta, ya ce mata ai ni tuni na cire ki daga jerin matana.
To kaga wannan kalmar ita a iya fahimtar ta tana iya fassara ta da cewa ya sake ta. Ko shakka babu, shi yasa na ce mata kalmar jahilci uzuri ne mata. Yanzu in kai mata adalcin da za mu yi mata, ko shakka babu in ka gaya mace wannan kalmar nan tana iya ɗaukan ma'anar saki. To amma kaga ita bata san cewa saki akwai kalmomi masu harshen damo wanda Alƙur'ani ya ambace su, wanda Alƙur'ani ya ambace su, su ne ma Allah yake cewa wa in azamu dalaqa fa inna Allaha samiyun alim, ko wa in azamu dalaqa fa inna Allaha samiyun alim. A cikin suratul Baqara Allah ya kawo misale-misalen irin waɗannan kalmomin da suke ɗaukan ma'anar saki ko kuma ba saki ba. Don haka za ka yi mata uzuri, ko shakka babu ta yiwu sakin yake nufi. To wato me nake so in faɗi? Akwai kalmomi masu ma'ana biyu, ga misalin su zan kawo wanda Alƙur'ani su ne ya saukar da wannan ayar. Wato dalilin saukar da wannan aya shine kamar haka. Idan mutum ya saki matarsa, wato ya faɗa mata wata kalma cewa tafi gidanku, daga yau ba ni ba ke, ko kuma daga yau zamana da ke ya ƙare, ko daga yau aure tsakanina da ke ya zo ƙarshe. Duk irin waɗannan kalmomin su ne kinaya, ko wato kalmomin da suke ɗaukan ma'ana biyu. Ka kai tsaye ba a ambaci saki ba, addalak na sake ki, anti ɗalika ba a ce haka ba, bai ce na sake ki ba, amma ya faɗi kalmomin da ma'anarsa tana iya komawa ga haka. To shine Ƙur'ani yake koya maka cewa lokacin da aka samu wannan kalmar tsakanin miji da mata, to baka hukunta saki sai ka tambayi mijin. Lokacin da ka ce daga yau zamana da ke ya ƙare, ko daga yau ba ni ba ke, ko daga yau aure ni da ke ya ƙare, dole sai an tambayi mijin, ko alƙali sai ya tambayi mijin da ka faɗi haka kana nufin me? Kaga kai yanzu a hankalinka ya ƙyale kai ka ce a saki ne, tunda da ya riga ya faɗa haka ai saki ya ƙare. A'a, Ƙur'ani ce ba haka ba ne ba. Mijin za a tambaya da ka faɗa haka me kake nufi? Kana nufin ka sake ta? In ya ce a'a, ai da na ce aure tsakanina da ita ya ƙare ba saki nake nufi ba, na faɗi ne don in mata barazana. Alƙali ba shi da ikon ya ce ƙarya kake. In ya ce da na ce ai daga yau ba ni ba ita, in ya ce ai ba sakinta ne ba, ina nufin kaza, duk uzurin da ya kawo ce haka yake nufi, ba wanda ya isa ya ce ta saku. To shine ma dalilin da ya sa Ubangiji ya kalli maza ya ce musu wa in azamu dalaqa, ko wa in azamu dalaqa a wata ruwaya. Wato idan al'azama abu ne na zuci ba na zahiri ba, azama kamar ma yanda Bahaushe yake cewa azama abu ne na zuci. To Allah ya ce wa in azamu dalaqa, idan har saki kuka nufata da kuka yi irin wayancan kalmomin, fa inna Allaha sami'un alim, to lalle Allah ya ji, alim kuma ya sani. Wato kamar maza ake gargaɗi, kar ka faɗi wannan kalmar ka san da niyyar saki kake faɗi, amma saboda tana da ma'ana biyu in ka huce ka ce ka fasa ba haka kake nufi ba. To fa ba wanda zai ce maka a'a saki ne, amma Allah yana gargaɗin ka da cewa in dai ka san sakin ka nufata ka faɗi gaskiya, dan shi sami'un ne ya ji, alimun ne ya san sakin kake nufi, ko da alƙali ba zai gane ba. Kaga a nan ma zaka gane cewa kenan sai yanda miji yayi, sai abin da iga dama ya faɗi, shi yasa ma Allah ya ma wannan gargaɗin cewa ya ji tsoron Allah ya faɗi gaskiyar me yake nufi. Muddin ya ce ga yanda yake nufi to ta zauna. To kaga ita wannan ta jahilta, wanda kuma dama a matakin ilimin ta din ba za ka yi mamaki ba.